بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
سورة المؤمن مكية وهي 84 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Ya ce to wannan sura kenan suratul mumin ko kuma ka ce suratul gafir, wadda makiya ce, tana da ayoyi 84 ko 85. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim hamim. Allahu alam bi muradihi bihi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya san me yake nufi da wayannan harafai ƙwaya biyu, shine ha'un da mim, ma'ana da ha ƙarami da kuma mi'ara. Tanzilul kitabi, sassaukowar wannan littafi shine alqur'ani, minallahi, daga Allah ne, abin saukowa ne daga Allah al'azizu, Ubangiji wanda yake mabuwayi a cikin mulkinsa, wanda ya zamo ya buwaya, al'alimu kuma masani da halittarsa. Na'am.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير.
Na'am. Gafir zambi wa qabilut tawb shadidul iqab. Gafir zambi mai gafara ga zunubai ne ga su muminai, wa qabilut taubi kuma mai karɓan tuba gare su, shi dai Allah shi yake gafarta musu zunubansu kuma yake karɓar tuba daga gare su. Shadidul iqab kuma Ubangiji wanda yake mai tsananin uquba ga su kafirai. Zitsauli, ma'abucin ni'ima, ma'abucin falala wadda take mayalwaciya. La ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya in ba shi ba. Ilaihil masir, makoma ta tabbata zuwa gare shi. Na'am.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد.
Ma yujadilu fi ayatin lahi, ai ba waɗanda suke jayayya a cikin ayoyin Ubangiji shine alƙur'ani, illal ladzina kafaru, face wa'annan wanda suka kafirce da ayoyin Ubangiji, suka yi wa Allah, suka yi kafirci ga Allah, su ne kafiran Maka. Fala ya guruka taqallubuhum fil bilad. Dan haka ya Rasulullah, jujjuya wasu a cikin garuruwa kada ya ruɗe ka ya Rasulullahi. Yawwa, irin abin da kafirai suke yi na sha'ayin taƙallubinsu a cikin garuruwa, su kai da kawo, ga su cikin lafiya, su kewaya, Allah ya ba su dama. Ubangiji yake cewa to wannan kada ya dame ka ya Rasulullahi, wanda makomarsu za ta zama wuta. Yawwa, don Ubangiji ya ba su duniya suna yadda suka gama, suna kewayawa, Allah ya hore musu sananin sammai su kewaya inda suka ga dama. Wannan ba wani abu ba ne. Shi yasa shi kafiri ko me za ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya ba wa kafiri, wannan ba komai ba ne, tunda dai har makomansa ƙarshen da shi da wannan abin da ya mallaka ƙarshen shi dai wuta. Na'am, muje. Shi yasa kaga nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa su kafiran nan su ne suke yin jayayya a cikin ayoyin Allah. Yawwa, akan su ga sun tafiyar da abin da yake na addini. To shi yasa ita kwa jayayya a cikin taimakon addinin Allah, Kamar kawo hujja, mutum ya kawo hujja akan tabbatar da addinin Allah, kan tabbatar da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan aiki ne na annabawa, aiki ne na annabawa da kuma waɗanda suke akan gwadaban annabawa, su ne wanda suka magada annabawa. Shi yasa zaka ji wani wajen Ubangiji na cewa wajadilhum billati hiya ahsan. Yawwa, dan haka a kafa hujja, a kawo hujja, a kawo maganganu don kafa gaskiya, don a tabbatar da gaskiya, wannan aikin mutanen kirki ne. Yawwa, amma jayayya a cikin sabawa Allah, jayayya a cikin kawar da abin da yake shine gaskiya, wannan hali ne na kafirai. Shi yasa duk abin da mutum zai na kafa hujja na menene, ya zamo yana yi ne akan tabbatar da gaskiya. Yawwa, na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Kazzabar qablahum qaum nuhim wal Ahzab min ba'dihim. Ai kafin su mutanen annabi Nuhu da kuma rundunoni irin sa'adawa da irin samudu da wasunsu ma sun ƙaryata ma'aikansu, min ba'dihim, da wanda suka zo daga bayansu. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu. Kowace al'umma ta himmantu bi rasulihin, da ma'aikinsu, ma'aikin da aka aika musu, liya'khuzuhu, domin su kama shi su kashe shi. Idan ya zo ya gaya mun saƙon Allah, shikenan ba abin da za su yi sai su himmasu shine su kashe shi. Kaga mutanen Annabi Ibrahim haka suka yi, suka yi ƙoƙarin ma yadda za a yi su ƙona shi a wuta su kashe shi. Annabi Musa abin da su Fir'auna sun nemi su kashe shi, wanda sai da ya bar ƙasar Masar. Adawa su ma mutanen sun nemi su kashe shi. Annabi Hudu sun nemi kashe annabi Hudu. Samudu sun nemi kashe annabinsu Annabi Salihu. Wajadalu bil batil, suka dinga yin kuma jayayya da barna, liyudhidu biyal haqqa, wannan diddan su darzar da gaskiya, abin da yake gaskiya ne su darzar da shi, su tafiyar da shi. Fa akhastuhum, Allah ya ce sai na kama su. Fa kaifa kana iqab, to yaya kamu na ya kasance gare su, inji Allah. Kaga dukkanin su wannan da suka nemi su tafiyar da gaskiya, su nemi su kashe annabawansu, ya Ubangiji yayi? To Ubangiji ga baki ɗaya sai da Ubangiji tafi da su ya halaka su. Su wayancan aka halakar da su da tsawa, su wayancan aka halakar da su da iska, wayancan su kuma mutanen Annabi Ludu aka ɗaga garin ga baki da Ubangiji ya halakar da su ga baki ɗaya. Na'am.
وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Wa kadhalika haqqar kalimatu rabbika, to haka nan kalmar Ubangijinka ta wajaba alallazin da yin azaba gare su, alallazina kafaru absa wa'annan da suka kafirce wa Allah, annahum cewa haƙiƙa su ashabun nar, ɗan wuta ne, ma'abuta wuta ne. To ma'ana kamar yadda Ubangiji ya aikata ga su wa'incan al'ummatai na baya wanda suka ƙaryata annabawansu, Allah ya halakar da su. To su ma wa'annan kafiran Maka da suke yi, su ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala za su ga kamun Ubangiji ne. Yawwa, wannan saurara musu da ake yi ba a kama su, wannan istidraji na Ubangiji yake musu. Ko kuma a ita wannan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana jinkirta musu, ba a yi musu irin yadda aka yi wa sauran al'ummatai da suka wuce. To wannan albarkar annabi ce. Gasar rahmaniyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da bata shafa ba. Hatta wannan al'umma, kafaran wannan al'ummar sun samu wani abu na wannan rahmaniya ta manzon Allah. Yawwa, irin kaga ragowa al'ummatai koya suka zo suka saba, yanzu yanzu nan sai a halakar da ƙasar. Amma ita wannan al'umma sai aka ɗauke mata wannan. Shine kaga ya tabbata a cikin hadisi yake cewa rufi'a al'ummati almasahu wal khasfu wal garaku, in ji manzon Allah. An ɗauke wa al'umma ta masahu, Shine shafe su, irin yanzu kamar yadda aka wacan daga cikin Banu Isra'ila, aka yi musu masahu gabaki ɗayan mutanen Ailatu ne, aka yi musu masu, aka ce kunu qiraratan khasi'ina, aka mai da su birrai. To ita wannan al'umma sai Ubangiji ya ɗauke mata wannan. Yawwa, kaga da irin saba wasu, amma ba a musu masu an mai da su birrai ba. Sannan aka ɗauke musu hasfu ita wannan al'umma, a ce al'umma gabaki ɗaya a mata hasfu gabaki ɗayan al'umma, kaga wannan al'umma an ɗauke mata wannan. Duk da ya zo a cikin hadisi za ga cewa akwai wanda za su zo nan gaba za a yi musu hasafu. To amma a yi hasafu a halakar da al'umma gabaki ɗaya, to wannan al'umma manzon Allah an ɗauke mata wannan. Ko kuma a yi musu garaku gabaki ɗayan al'ummar a halakar da su da ruwa, irin yadda aka yi wa mutanen Annabi Nuhu, ka gabaki ɗayansu aka halakar da su. To ita ma wannan al'umma, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ya ɗauke mata wannan. To don haka wannan an jinkirta musu ne saboda manzon Allah. To amma su ma suna nan, wa'annan kafirai su ma za a kama su. Shine kaga can Abu Jahalin da yake cewa Allahumma in kana haza huwal haqqa min indika fa amtar alaina hijaratan minas samai aw itina bi azabin alim. In dai wannan abin da manzo Allah ya zo mana da shi gaskiya ne, to Allah ya kai mana ruwan azaba, in ji Abu Jahalin yake faɗa. Kaga me Allah ya ce? Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Ai Allah ba zai azabtar da su ba muddin kana cikin su ya Rasulullahi. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah kuma ba zai musu azaba ba muddin dai suna istighfari. Na'am.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Alladhina yahmiluna al'arsha, wa'annan da suke ɗauke da al'arshi, wa man haulahu, da kuma waɗanda suke gefen al'arshi, su ne mala'iku, yusabbihuna bihamdi rabbihim, dukkanin suna yin tasbihi, suna tsarkake Ubangiji, kuma suna cuɗanya tasbihin nasu bihamdi rabbihim, da godiya da ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, kuma suna mai imani da Ubangiji, wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna yin neman gafara ga wayannan da suka yi imani da Ubangiji, suna cewa rabbana wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma, rahamaka da iliminka ya yalwaci komai, faghfir lil ladina tabu. Dan haka Ubangiji ka gafarta wa yannan da suka yi tuba ga barin yin shirku da Allah, wattaba'u sabilaka, kuma suka bi tafarkinka shine addinin musulunci, wa qihim azabal jahim, Allah ka tsare su wutar jahim, wuta wadda wutar jahim. Na'am. To kaga su mala'iku waɗanda suke ɗauke da al'arshin Ubangiji da kuma wanda suke gefen al'arshi, kamar yadda ya faɗa cikin wannan ayar, su ma kan tsarkake Ubangiji suke yi, suna tsarkake Ubangiji gabarin shirku, su ma ba sa yin girman kai gabarin tsarkake Ubangiji. Shi yasa kaga shi al'arshi shine akbaru makhluqati, a duk cikin halittun Allah babu mafi girma kaman al'arshi. Shi yasa aka ce da za a tattara alam gabaki ɗaya, alam fa duniya da lahira gabaki ɗaya, a tattara alam gabaki ɗaya a jefa su kan al'arshi, to sai a tafi neman alam ɗin, a ce ina alam ɗin, a rasa inda ta faɗi. Yanzu kan misali nan zawuyan nan inda muke zaune a nan wadan, a ɗauko kiyashi a wurgo shi nan wadan, ai yanzu nan sai a shiga neman sa ko, saboda faɗin wajen da ƙanƙantarsa, shi kuma sai a neme shi a rasa, ya ɓace a ciki. To haka ga baki ɗayan alam ga baki ɗaya da za a jefa ta akan al'arshi, sai a tafi neman alam ɗin ga baki ɗaya saboda girman al'arshi, wanda mala'iku ne kuma suke ɗauke da shi al'arshin. Shine kaga yadda ya zo a cikin hadisin Abu Dawud, Allah ke cewa uzina li an uhaddisa an malakin min mala'ikatin lahi min hamalatil arshi, an yi min izini da in yi zance akan sha'anin wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah waɗanda suke ɗauke daga al'arshi. Shine yake cewa ma bayyana shahamatu uzinihi ila atiqihi masirat sab'a mi'a, masirat sab'a mi'a, Yake cewa tsakanin fatar kunnensa zuwa kafaɗarsa mala'ika ƙwaya ɗaya tafiya kamar shekara 700 ne. To shi yasa mala Allah shine da lamari. To kuma waɗannan mala'iku na Allah ba wanda ya san adadinsu in ba Allah ba. Allah shi kaɗai shi ya san adadinsu, kuma dukkaninsu suna tsarkake Ubangiji, suna tasbihi ga Ubangiji, har ma suna yin addu'a ga muminai. Yawa, suna nema musu gafara wanda suke muminai. Na'am. Rabbana.
وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Suna cewa rabbana, suna addu'a ga su mune, suna cewa ya rabbana, ya Ubangijinmu, wa adkhilhum jannata adanin, ka shigar da su aljannatai wadda suke na dawwama, allati wa'adtahum, aljannan nan da kai musu alƙawari, wa man salaha min abaihim, Allah ka shigar da su har da waɗanda sun yi salaha, sun kyautata ayyukansu daga cikin iyayensu, su ma ka rizkar da su cikinsu, wa azwajihim, da kuma matayensu, wa zurriyatihim, da kuma zuriyarsu, innaka antal azizul Hakim, haƙiƙa Ubangiji kai ne mabuwayi, alhakim, wanda yake gwani. Kaga fadalillahi kenan ba. Yawwa, ita aljannar sai Allah ya ce a rizkar da su da su da iyayensu da matayensu da zuriyarsu, duk su ma a shigar da su, saboda ita aljanna gida ne rahamar Ubangiji. Kamar yadda ya zo ake cewa idan mumini ya shiga aljanna sai dinga tambaya, dinga cewa ina babana, ina mahaifiyata, ina ɗana, ina matata? Sai a ce da shi to ai su wayannan da ka ambata ɗin nan zuriyar taka, ai su ba su yi aiki irin naka ba, ba su cancanci shigowa gidan aljanna ba. Sai shi dan aljanna ya ce to ya Ubangiji, inni kuntu a amali li wa lahum, to ai duk aikin da na yi da su da ni din na yi wa. To shi kenan sai a ce da mala'iku su ma wayannan din ku zo ku shigar da su aljanna. Yawwa, saboda wannan dan saboda ita gidan aljanna gida ne na rahama, gida ne na jin kai. Duk wanda ya shiga ciki ba abin da zai gani in ba abin da zai faranta masa ba, sai abin da idanuwansa za su sanyaya. To Ubangiji sai rizkan masa da dukkanin waɗanda suka danginsa da zuriyarsa a ciki, shi ma ya zama yana tare da su. Shi yasa ake so yan uwa, idan Allah ya baka 'ya'ya to ka yi musu tarbiyya, ka yi musu tarbiyya su taso kan addinin musulunci, kan bin Allah, kan bin annabi. Su ma suna daga cikin aikinka na gari. Yawwa, suna daga cikin abin da in ka bari su ma aikinka ne na gari. Baka sani ba ko in an jira tashin alƙiyama shi wannan ɗan naka shi ne zai ja ka zuwa ga rahamar Allah. Ta yiwu kuma kai uban kai ne zaka janyo shi da aikin ka zuwa ga rahamar Ubangiji. Shi yasa ake son an samu yaya, farko abin da ake nuna na ɗa shine kamar da mai hadiri ya faɗa, awwalu ma yajibu alal mukallafi taswi imanihi. Yawa, a dinga kula da imaninsa, kada ya zamo burinmu kawai in ɗanmu ya taso mu dai kawai ya zo mana da kwalin makaranta shi kenan, ya je ya nemo mana kuɗi ya ba mu. A'a, ba shine kaɗai haƙƙin uba akan 'ya'ya ba. Haƙƙin farko ka nuna masa Allah, ka nuna masa manzan Allah, kafin ka nuna masa kuma yadda zai gyara rayuwarsa. Haƙƙinka na farko, yawwa, ka nuna masa aikin Allah, ka nuna masa aikin, ka nuna masa imani. Yawwa, shi da haƙƙinka na farko. Kamar mace ce, ita ma matarka. Yawwa, ba kawai an kawo ma mace ne kawai shi kenan aikinta shine girki sai biyan buƙata ba. A'a, ita ma ka nuna mata Allah, ka nuna mata annabi, ka nuna mata imani tukunna, ka nuna mata addini. Wannan shine farko tukunna. Idan ta san Allah, ta san annabi, ta san yadda za ta bauta wa Allah, shine gaba. Sannan kuma komai sai biyu baya. Yawa, Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Haka Allah ya ce ku tsare kawunanku da ahalinku daga wuta. Yawa, to in kana da mace ka nuna mata Allah, ka nuna mata manzon Allah, ka nuna mata addini. Ba kawai aikinta shine girki shi nan da buƙata ba, a sai an nuna mata Allah, an nuna mata annabi. Hakanan su ma 'ya'ya sai mun nuna musu Allah, sai mun nuna musu annabi. Yawa, kaga a cikin hadisin Abdullahi bin Umar Kaga me yake cewa? Kullukum mas'ulun, dukkan ku ababen tambaya ne, kowa za a tambaye shi gaba abin kiwonsa. Kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne, wa mas'ulan an ra'iyatihi, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Idan Allah ya baka ƴaƴa, Allah ya baka zuriya, matanka ne, duk abin da Allah ya baka kiwo, sai Allah ya tambaye ka game da kiwon da ya baka. Yaya ka nuna musu alkhairi, ka nuna musu Allah, ka nuna musu annabi, ka nunar da su hanya wadda take madaidaiciya, duk Allah sai ya tambaye ka. Na'am.
وقهم السيئات.
Wa ihumus sayyi'ati, kuma suna addu'a gari suna cewa Ubangiji ka tsare su daga munanan ayyuka wanda za su ja su zuwa ga azabar wuta.
ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، ذلك هو الفوز العظيم.
Ya ce wa man taqis, ka sa mana abin nan. Wa man taqis sayyi'ati, Ubangiji duk wanda ka tsare shi munanan ayyuka yawma izin a wannan yini, faqad rahimtahu, haƙiƙa Ubangiji ka ji kansa. Wa zalika, wannan huwal fawzul azim, shine rabauta wadda take mai girma.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Innal ladzina kafaru, haƙiƙa wa'annan da suka kafircewa Allah, yunadawna, ana kiransu, an ce min qibal mala'ika, ta fuskar mala'iku ana kiransu yayin da za su shiga wuta. Lamaqatullahi akbaru min maqatikum, ai ƙiyayyar da Ubangiji yake yi gare ku, irin ƙin Allah da yake yi gare ku a duniya, ita ce mafi girma da yadda kuke ƙin kawunanku a lokacin da za ku shiga wuta. Istu da auna, a yayin da ake kiran ku a nan duniya, ilal imani, zuwa ga imani, fatakfuruna, sai ya zama kun kafircewa Allah. Yawa, shi dan wuta yayin da zai shiga wuta, wato tsananin ƙiyayyar kansa yake, shi kansa ƙinsa yake, ƙin kansa yake. To irin ƙin da Allah yake musu a duniya ya fi wannan ƙiyayyar da suke za su yi wa kawunansu a lahira. Shi yasa dan kaga kafiri cikin basaɗi na duniya, cikin samu, wannan kada ya ruɗe ka, a cikin ƙiyayyar Allah yake, Allah yana ƙinsa ne. Kuma ta nan ne za ka fahimci cewa ashe Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato ƙin bawa, san bawa a gare shi, ya dinga san bawa ba shi ne ba shi duk abin da yake so ba. Tun ga dai har ga kafirai lokacin da za su shiga wuta ana gaya musu wannan, ana cewa ƙin da Ubangiji yake muku shine mafi girma daga ƙin da kuke yi wa kawunanku. To amma kuma sai za ga ashe Allah yana ƙinsa a duniya, kuma ga Ubangiji kuma yana ba su abubuwa na laza'izu, abubuwan jin daɗi. Allah yana ba su dukiya, Allah yana ba su kuɗi. Saboda me? Saboda ita duniyar a gurin Allah ba komai ba ce. Yawwa, ita duniya a gurin Allah, Allah bai ɗauke ta komai ba. Yawwa, shi ne ke faɗa a cikin hadisin Turmuzi, mad-duniya lil akhirah illa kamisl ma yaj'alu ahadukum isba'uhu fil yammi fa yanzura bima yarji'u. Ita kwatancin duniya da lahira bata wuce kwatancin yadda mutum zai ɗauki ɗan yatsansa ya jefa shi a cikin teku ba. Idan ya tsamo hannunsa, to kamar wannan shine duniya, tekun kuma ita ce lahira. Irin to saboda haka ita lahira, ita duniya ba komai bace a gurin Allah. Kuma yana cewa da a ce duniya ta kai kima fiffiken sauro a gurin Allah, da kurfar kofi ɗaya na ruwa Allah ba zai shayar da kafiri ba. To duniya ba komai bace, dukiya da komai. Ga ɗan ƙaruna, maƙiyin Allah ne, ɗan wuta ne, wa ya fi shi duniya? Allah ba shi duniya kuma Allah ya halakar da shi. Na'am, to saboda haka ita ba ita ce ba duniya ba ita ce ma'auni a gurin Allah ba. Ma'auni shine attuqa, shine tsoron Allah. Na'am.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Qalu, suka ce, rabbana amatta nasnataini, Ubangijinmu ka kashe mu mutuwa ƙwaya biyu, kuma ka rayar da mu rayarwa guda biyu. Shine mutuwarsu ta farko ita ce mutuwarsu lokacin tun babu su, suna nuɗufa, ai a mata suke.
Daga ba Ubangiji tabaraka wa ta'ala zo kuma ya rayar da su, daga ba kuma sai suka zo sai suka mutu. Kaga sun samu mutuwa biyu, rayuwa biyu kenan. Aka rayar da su suka mutu, sannan kuma aka zo aka kuma rayar da su domin tashin alkiyama. To shine fa atarafna bi zunubina, za ce Ubangiji kuma mun yi itirafi, mun yi furuci bi zunubina da zunubanmu. Su yan wuta za su faɗa, ma'ana sun yi furuci da irin kafircin cewa sun kafircewa Allah. Fa hal ila khurujin min sabilin, ya Ubangiji ko akwai wata hanya, wani tafarki ta fita daga wuta wadda za ta komar da mu zuwa ga duniya? Ina, babu dama, duniya sun riga sun bata baya. Na'am.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا والحكم لله العلي الكبير.
Zalukum, ai wannan azaba wadda kuke cikinta, bi annahu iza du'iya Allah wahdahu kafartum, sababinta cewa idan aka kirawo Allah shi shi kadai, aka kirawo ku zuwa ga kadaita Ubangiji, kafartum, sai ku yi kafirci. Wa in yushrak bihi, idan kuma aka yi shirku da Allah, aka kafircewa Allah, tu'minu, kuma sai ku gasgata ku bi wannan kafircin. Ma'ana dai idan aka kira ku zuwa ga kafirci, kuka ga ana kafircewa Allah, sai ku gasgata wannan. Idan kuma kuka ga ana kadaita Ubangiji, ana kadaita Ubangiji, wannan kuma sai ku kafirci da wannan. Shi kuma shirku, kafircewa Allah, sai ku dinga gasgata kuna bin wannan. Fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Dan haka hukunci a cikin sha'anin azabtar da ku, wannan ya tabbata ga Ubangiji wanda yake al'aliyi, wanda yake maɗaukaki, alkabir, wanda yake mai girma.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Ya ce huwallazi yurikum ayatihi, shine fa Allah wannan da yake nuna muku ayoyinsa, wa yunzilu lakum minas sama'i rizqa, yake saukan muku da ruwa daga sama, wa ma yatazakkaru illa man yunib, ba wanda yake wa azantuwa illa man yunib, sai wanda yake juyowa ga barin shirku yake komawa zuwa ga Allah.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Fad'ullaha, dan haka ku bauta wa Allah, ku bauta wa Allah, mukhlisina lahu ad, kuna masu tsarkake addini ga barin yin shirku gare shi. Walau kare hal mukafiruna, ko da su kafirai sun ki tsarkake Allah, sun tabbata akan kafircin su, to ku dai ku bauta wa Allah, ku tsarkake shi ga barin yin shirku.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Rafi'ud darajati, Allah kenan wanda yake mai girman darajoji, zul arshi, wanda yake ma'anar zul arshi ubangijin al'arshi. Yawa, saboda girman al'arshin Allah ya ritsa dukkanin halittar Allah. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ubangijin al'arshi gabaki ɗaya. Yulqir ruha min amrihi, Ubangiji yana sakko da wahayi min amrihi, daga faɗinsa, alaman ya sha'u, afsa wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa, liyunzira yawmat talaq, domin ya yi gargaɗin ranar haɗuwa, ranar da kowa da kowa, komai da komai za a haɗu, yawmat talaqi kenan, ranar da almala sama, mala'iku na sama da wanda suka mutanen ƙasa, da mutum da aljan da dabbobi, kowa da kowa, komai da komai za a haɗu. Allah in ba Allah ba wa zai yi haka? Haffa wanda kake ji ake ba mu labari, al'ummatai da suka wuce, mutanen da da wanda za su zo ma nan gaba, da wanda ba a san ma za su zo ba, suna nan a cikin gaibin Allah, za su bayyana nan gaba. Duk a ranar Ubangiji zai haɗa su domin yin hukunci. Shine kaga a cikin wannan ali ya ce yulqin ruha. Yawa, shi mufassir ya fassara da cewa ar-ruhu din wahayi kenan. Mana Ubangiji yana sauko da wahayi min amrihi, ay min qaulihi, daga faɗinsa. Shine yake cewa Ubangiji an ambaci wahayi, an ambaci ruhi da cewa wahayi, domin cewa li'annahu yasri fil qulubi, Domin cewa ai shi wahayi yana gudana ne a cikin ruhi. Yawwa, yana gudana ne, shi yasa aka abbara shi ruhi a nan wajen da cewa wahayi kenan. Shine kaga abin da wannan sahabin yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, yake cewa ya rasulullah, kaifa yati kal wahayu? Ya rasulullah, ya wahayi yake zuwan mani? Allah yake cewa a hayanan ya tini misla salsalatul jarsi, yana zuwa mun yadda ka san ƙarar ƙararrawa. Yanzu an buɗin ƙarfe da ƙarfe ya haɗu, ai baka san farkon fara ƙararrawa ba, ba za ka san ƙarshen ta ba. Kawai abu da za ka ji shi yana tashi yana ƙara, kuma ba ka fahimci me yake nufi. Haka yake zuwan mun cikin yadda ka san ƙarar ƙararrawa, Ubangiji yake sako mun wahayin. Manzo Allah yake cewa fa huwa ashadduhu alayya, wannan yanayin zuwan wahayin shine mafi tsanani a gare ni. A irin wannan ne maza Allah yake ce mun sai wahayin ya zo mun shikenan, wa in sai kamar da sai da Aisha take faɗa, take cewa wa inna fayabsuna anhu wa inna jabinahu la yatafassadu arqan. Tace sai wahayin sai ya gama sauka, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yatafassadu arqan, yana tsatsafar da gumi, goshin sa yana zubar da gumi alaihi salatu wassalam. To ruhi kenan shine wahayin. Yace wani lokacin kuma mala'ika ne yake zuwa mun sai ya zantar da ni, ya dinga mu dinga magana da shi. Fa'i ma ya ƙulu, sai in kiyaye abin da mala'ikan kuma yake gaya mun. Yawwa, dan wani lokacin wahayin yana zuwa ma ba ta wasaɗar mala'ika ba yake zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, kaga a Hudaybiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa hal ta'lamuna ma qala rabbukum aw kama qala, ko kun san abin da Ubangijinku ya faɗa? Ubangiji yana faɗa na cewa daga cikin bayina akwai wanda yake mai imani da ni, akwai mai kafircewa da ni. Wanda ya ce an mana ruwa da fadalin lahi, wannan ya imani da ni. Wanda ya ce a'a tauraro ne mana ruwa, wannan ya kafirce da ni. To wani zubin wahin yana zuwa manzo Allah sai ya tafe shi ma ba tare da wasu mala'ika ba. Wani zubin kuma sai a turo Jibrilu, shi zai zo da wahayin. Yanzu kamar kaga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Isra'i da ya je ya karbo abin da ya karbo a gurin Allah, ya karbo sallah, ya karbo ma abin da wani halitta bai sani ba, fa auha ila abdihi ma auha. Kaga wannan ai babu wasu mala'ika, Jibril bai je wajen ba. Tun a Sidratul Muntaha aka dakatar da Jibrilu, manzon Allah ya wuce ya je karbo lamarin Ubangiji. Na'am.
هم بارزون.
Na'am.
لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Ya ce a wannan yini hum su halitta baruzuna masu fitowa ne daga cikin kabarrukansu, ko kuma a baruzuna mabayyana ne, babu wani wanda zai ɓuyar Ubangiji. Ba kamar irin nan duniya ba ce yanzu da za a ce za a yi wani taro, wani zai iya ɓuya a gindin bishiya, wani zai iya fakewa a jikin wani garu. To ita alƙiyama ba haka ba ce, baruzuna suna mabayyana. La ya hafa alallahi minhu shay'un, wani abu baya ɓuyarwa Allah daga cikin wani lamarinsu, suna nan a bayyane. Alƙiyama kenan wani irin fili ne malam, kowa zai bayyana a wannan hali, ba abin da zai ɓuyarwa Allah. Limanul mulkul yau, a wannan lokacin ne bayan sun, a wannan lokacin ne Ubangiji, a wannan yinin ne Ubangiji zai dinga cewa limanul mulkul yau, a yau wane ne yake da mulki? Wane ne yake da mulki? Ba wanda isa ya amsa, kowa ya shiru. Don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya amsa wa kansa da kansa, zati ya amsa wa kansa ya ce lillahi wahidul qahar. Mulki ya tabbata ga wanda yake wahidin shi shi kadai, alqahar wanda ya rinjaye halitta ga baki ɗaya. Shine ya tabbata a cikin hadisi, Ubangiji zai dinga cewa anal maluku aina mulukul ardi, ni ne kasaitaccen sarki, ina masu kasaitar na ban kasa suna ina, ina masu mulkin? Babu kowa sai Allah mala. Na'am.
اليوم تجزي كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم. إن الله سريع الحساب.
Wasu malaman tafsirin kuma suka ce a'a, su mumine da kafirai su za su amsa wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Idan ya ce limanil mulkul yawm, dukkanin halitta za su ce lillahi wahidul qahar. Saboda a lokacin kowa ya tabbatar cewa mulkin na Allah ne. To har a yanzu din ma ba wani mai mulkin sai Allah. A yanzu din ma babu wani wanda ya isa sai Allah, babu wani mai iko, ba mai yi sai Allah. Shi ma wanda za a ce mai mulkin ne ko yana da wani abu a hannunsa, shi ma yanzu yanzu nan aka matsa sai ka je yana wayyo Allah, yana wayyo Allah, yana neman ɗauki. To malam, duk mutumin da zai mutu kuma ina mulki? Wani lokaci zai zo za ka mutu, shikenan kuma ka daina motsi, a ɗauke numfashin. Ai kaga zancen wani abu tasiri ga abin halitta babu. In dai za a mutu, za a mutu, za ka ci, za ka sha, za ka yi kashi, za ka yi fitsari, ai babu zancen mulki. Wannan sai ga wanda baya mutuwa, baya bacci, la ta khuzuhu sunatun, la ya mutu kuma baya mutuwa, shine Allah rabbul izzati. Na'am. Al yawma, a yau, tujza kullu nafsin bima kasabat, za a saka yawa kowace rai abin da ta tsururuta, abin da ta yi za a saka mata. La zulmal yawma, a yau babu zalunci ga kowa, kowa za a saka masa abu ne. Fa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Inna Allaha sari'ul hisab, haƙiƙa Ubangiji sari'ul hisab, mai gaggawar hisabi ne. Shine an ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi wa halitta gabaki ɗaya hisabi a gwargwadon rabin yini, kamar daga safiya zuwa kamar 12 na rana, Ubangiji ya gama hisabin gabaki ɗaya. To wannan in ba Allah ba, wa zai haka duk halittar Allah gabaki ɗaya? To amma wanda yake kafiri gani zai uwa an yi shekara 1000, amma wanda yake mumini sai ga tsarfata ainihin hayya hayya siradi, sai gan shi a cikin aljanna. Allah ya sa mu cikin su. Wa anzurhum.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Ya ce kai musu gargaɗi ya Rasulullahi, kai musu gargaɗin ranar alƙiyama, shine yawmul azifati, wato rana wadda take makusanciya, a bar kusantowa. Izul qulubu ladal hanajir, a yayin da zuciyoyi suke kaiwa maƙogwaro saboda firgici, kazimina, suna masu haɗiye damuwarsu. Maliz zalimina min hamim, babu wani masoyi ga su kafirai wanda zai taimake su, wala shafi'in yuda'u, haka nan babu wani mai alfarma yuda'u wanda za a bi shi. Basu da wani mai ceto wanda zai tsare musu azabar Allah, haka kuma babu wani masoyi da zai tsare musu azabar Allah, duk ba su da wannan.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Ya ce ya alamu ha'inatul ayun, shi Allah ya san maha'inciyar idanuwa, wa ma tukhfi sudur, da kuma abin da kirada suke ɓoyewa, duk Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sani. Shine Abdullahi bin Abbas yake cewa hahinatul ayunu shine wato satar gani, mutum ya dinga satar gani yana duban mace wadda ba muharramiyarsa ba, yana satar gani, kamar ya dinga satar gani yana kallanta ba da wata ba haka kawai. To wannan shine ha'inatul ayuni. Na'am, wallahu.
والله يقضي بالحق والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Wallahu yaqdi bil haqqi, Ubangiji yana yin hukunci da adalci. Walladhina da'una min dunihi, wa'annan da suke bauta wani Ubangiji su ne gumaka, la yaqduna bi shay'in. To ai ba sa su guma abin da suke bauta din ba sa iya hukuncin komai, ta yaya kuma za su ɗauke su su dinga bauta musu? Allah shine mai yin hukunci da gaskiya, ya yi hukunci da adalci. Wa'annan gumakan kuma da suke bautawa ba sa iya hukunta komai, abubuwan da ba sa motsi, kirare ne kawai da ake zuwa babbake su. To she kuma za ku dinga tara ya su kuma da su abin bauta. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, hu sami'u, mai jin faɗin su ne, albasiru, mai ganin ayyukansu. Allah shine mai yin hukunci da adalci, yi mumine hukunci, yi wa kuma wasu aka sun su wasu su shi ma kuma shi ma yi mumine hukunci na gaskiya, su ma wancan ya musu hukunci na adalci.
Shi ne ke faɗa a cikin hadisi, kaga yake cewa kullu amali Ibnu adama yudha'afu alhasanatu bi ashari amsalha ila 700 dhi'fin ila ma sha Allahu. Mumine ke hukuncin da Allah zai musu. Yawa, duk aikin ka ƙwaya ɗaya, hasana ka ƙwaya ɗaya, Allah zai rubanya ma ita haƙi zuwa 10, daga nan har a rubanya ta zuwa 700, daga nan kuma har ila ma sha Allahu. Yawa, gwargwadon irin ikhlasin ka, gwargwadon rubanyan da Allah zai ta yi ma, kai ta samun ƙarin yardar Allah. Shi mumini kenan. Shi kuma wanda yake kafiri, daman bai zo ya haɗu kuma da adalcin Ubangiji. Na'am.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Awalam yasuru fil ardi, yanzu su mutanen Maka ba za su yi tafiya a ban ƙasa ba, su duba su ga yaya ƙarshen wa'annan wanda suke gabaninsu, yaya ƙarshen su ya kasance. Kanuhum ashaddu minhum quwwatan, kanuhum ashadda minhum quwwatan, sun kasance su ne mafi tsananin ƙarfi daga gare su, sun fi su ƙarfi. Wa asaran filardi, sun fi su gurabe a ban ƙasa, ga masana'antu, ga gine-gine, ga abubuwa, sun yi gine-gine a ban ƙasa, duk sun fi su. Fa akhadhahum Allah, amma Ubangiji ya kama su, Allah ya halakar da su bi zunubihim, saboda sababin zunubin su. Wa ma kana lahu min Allah min waqin, ba su da wani mai tsarewa daga azabar Ubangiji, ba su da wani mai tsarewa daga azabar Ubangiji. Na'am, to su yi tafiya mana su gani, ai ga sanan suna tafiya gurin tafiyansu da suke yi a hanyar wajen da suke tafiya fataucin Sham, suna ratsawa ta cikin sha'an ta garin Samudawa, suna ganin asarunsu, amma dukkaninsu uwa ba a yi su ba, Allah ya halakar da su. To ba za su duba su gani ba? Shi daman mai hankali wanda ya wa'azi da wani. Yawwa, ko Bahaushe yana cewa in ka ga me yake cewa, idan ka ga shi mai hankali shine wanda zai dinga wa'azantuwa da wani. In ka ga wani abu ya samu wani bai wa'azantu ba, to kai kuma sai kai hankali. To kamar haka ake nuna mutanen Maka su duba su gani abin da ya shafu ga su wayannan al'ummatai, suna wucewa ta guraren suna gani mutanen Adawa da Samudawa. Su Ada suna yankin ƙasar Yaman, su kuma Samudawa suna yankin wajen ƙasar Sham. Suna wucewa fatauci suna gani, su duba su ga da suka ƙaryata annabawa me ya same su, Allah ya halakar da su. To su ma in ba su yi haka ba, irin abin da ya same su ma zai same su.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله، إنه قوي شديد العقاب.
Zalika bi annahum kanat tatihim rusuluhum bil bayyinati, wannan saboda sababin cewa ma'aikansu sun zo musu da hujjoji, sun zo musu da mu'ujizozi wanda suka mabayyana. Fa kafaru, amma sai suka kafirce, suka kafirce wa Allah. Fa akhadhahum Allah, dan haka sai Allah ya kama su. Innahu, haƙiƙa shi Allah, qawiyyun, Allah mai ƙarfi ne, shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Za ku tsaya ku mutanen Maka ku kiyaye, Allah mai ƙarfi ne kuma mai tsananin uquba ne. Shi ya halakar da wa'ancan da suka ƙaryata ma'aikansu, kuma ku kiyaye. Na'am.
لقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Yato Ubangiji kuma ya ci gaba da rarrashin manzon Allah, yana to ai ga abin da ya faru ga annabawa idan sun yi, kamar yana cewa ya Rasulullahi, idan sun yi ma haka, ga abin da ya faru da ragowar annabawa, su ma sun yi haƙuri an halakar da jama'a su. Walaqad arsalna Musa, Allah ya ce haƙiƙa mun aiki Annabi Musa da ayatina, da ayoyinmu, wasu ɗanin mubin, da kuma hujja wadda take mabayyaniya.
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Ya ce mun aike shi zuwa Fir'auna da kuma Hamana da Ƙaruna, wanda su Hamana da Ƙaruna su ne manyan waziran Fir'auna. Faƙalu, sai suka ce shi Annabi Musa sahirin, sai suka ce wai mai sihiri ne, kazzabun, suka ce wai maƙaryaci ne, suka dangana masa ƙarya. Na'am.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا أبناء
Falamma ja'ahum bil haqqi, yayin da ya zo musu da gaskiya shi Annabi Musa, min inda na daga gurinmu, qalu uqtulu abana allazina amanu ma'ahu. Sai su Fir'auna suka ce ku kashe ƴaƴan wa'annan da suka yi imani tare da shi Annabi Musa, wastahayu nisa'ahum, ka wanzar da matayensu, wa ma kaidul kafirina illa fi dalalin. Ai wa'annan makirce makircen nasu wa'annan kafiran su Fir'auna bai zamo ba illa fi dalalin, sai cikin taɓewa, abu ne wanda yake taɓaɓɓe, kaidin su halakakke. Yawa, to shine sai an ce nan wajen su Fir'auna ba kisan farko ba ne wanda sanda masu tsafi suka ce masa za a haifi wani abin haihuwa da zai tafi maka da mulkinka. Kaga Fir'auna yasa aka yi ta kashe yara, in an haifi namiji a kashe, in mace ce a ƙyale ta. Kuma Ubangiji da ya tashi ikonsa sai Allah ya kawo shi Annabi Musa gidansa ya rene shi. To nan kisan da suka ce ayi, wato wani kisan ne daban, ba shi wancan kisan ba ne. Yawa, bayan sun zo Annabi Musa ya zo musu da hujjoji sun karyata. To daga nan Fir'auna sai umarni ya ce a je a ta kashe su duk wanda suka yi imani da Annabi Musa, a wanzar da su matayensu. An ce ya ce a wanzar da matayensu ne ba dan kuma ba su matan dan su dinga musu hidima kawai, su kuma maza a ta kakkashe su. Yadda dai za ka ga dai kafaran da da na yanzu duk dai haka suke. Yawwa, daman shi alkufur millatun wahida, da kafaran da da na yanzu dukkaninsu duk dai tanadinsu ɗaya. Yanzu man za a ga dai shirinsu duk inda maza suke ai ta kashe su, ai ta kashe su, kuma mata ai ta ƙyale su, ai ta ƙyale su, a ce ai su fito daidai suke da maza, su yadda za su yi, su yi menene, su nemi mulki. Har ka kafaran kenan. Yawwa, su mata su fito shi kenan su yadda za su yi, su yi mulki, su zama daidai da maza. Shi kuma Allah bai daidaita maza namiji da mace ba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Yawwa, ba ɗaya ba ne, namiji yana sama da mace ko a gado ma. Shi sa Allah ya fifita rabon mace bi shi namiji za a ba namiji. Na'am. Wa qala fir'aun.
قال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Sake biya ta miji.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala fir'aun, fir'aun ya ce zaruni aqtul Musa, ku ƙyale ni in kashe Annabi Musa, ku ƙyale ni in kashe shi. Wal yad'u rabbahu, ya kira ubangijin nasa ya tsare shi. Inni akhafu an yubaddila dinakum, sai ya ce ni ine muku shayin kada ya canja muku wannan addinin da kuke kansa, wai na bauta wa shi Fir'auna. Wa an yuzra fil ardil fasada, ya zama ya bayyana da barna a cikin ƙasa. Saboda shi ai Fir'auna ya san cewa abin nan da Annabi Musa ya zo da shi ya tabbatar cewa gaskiya ne. To shi yasa duk irin maganar da zai yi sai ga wasa ike da yana yin wasa da hankalin su mutanensa ne. Yawwa, ku ƙyale ni in kashe Annabi Musa, ai shi sarki ne a lokacin, ya kashe shi din mana. Ya san ba zai samu iko ba, ya san bai isa ba, Allah ya kame shi, amma na ce ku ƙyale ni in kashe shi. Yake kashe wasu ma, balantana Annabi Musa yake kashe wasu. To ya san bai isa ya kashe shi ba, annabin Allah ne. To yana yin wasa da hankalin mutanensa ne kawai don ya rudar da su gabarin imani ga Annabi Musa. Wannan shine kuma halin kafirai. Yawa, yanzu Yahudu da Nasara wallahi sun san manzon Allah gaskiya ne, wallahi sun san annabi gaskiya ne, sun gani a littattafansu. Yawa, sun san annabi sosai kamar yadda suka san 'ya'yayensu. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san annabi sosai. To amma na ne za a dinga kawo abubuwa na rikitarwa na menene, dan su sun halaka, sun tabbatar sun halaka. To dan su dinga kora mutane ga barin imani. Har yanzu kuma abin da ake kenan, a fito da wannan, a fito da wannan, a fito da wannan abu, ta fito da abubuwa. Dan me? Duk dan a dinga shagaltar da mutane ga barin Allah, ga barin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa ta fito da su. Shi yasa ga mai hankali ya zama Allah basirati, ga mai hankali ya zama Allah, ya zama duk halin da zaka shiga ya zama ka tabbatar cewa baka da babban jari irin imani da Allah.
Duk abin da za ka ga zai taɓa ma imaninka da Allah da manzan Allah, zai taɓa ma musuluncinka, to ka kauce wannan abu. Na'am. Faƙala Musa. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina. Na'am, bismillah.
الفاتحة.
Fatiha da salatul fati. Amin.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
Alhamdulillah.